أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu aron rayuwa da lokaci da kuma dama na ganin wa'annan, ko in ce na ganin wannan yini daidai kuma wannan lokaci na tsakanin magariba da isha'i. Yau Laraba ko? Eh? Yanzu ba. Yau Laraba muna 16 ga watan wato Rabi'u Akhir, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda 16 nawa nace? 13 ga wata, 13 ga wata, wanda shi daidai da 16 ga watan Bature ko watan Oktoba, hijiran miladiya 2024. Yau rana ce da muke yin hadis. Hadis shine maganar manzo sallallahu alaihi wasallam ko aikinsa ko kuma tabbatarwarsa. Karatu hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi, kamar yadda malaminmu a Sheikh Abubakar Gumi yake faɗa, Allah shi jiƙan rahama. Muna cikin wannan littafi na Bulugul Maram, ko? Muna cikin wannan littafi na Bulugul Maram, muna kuma cikin Kitabus Salat, ko? Babi akan sifatus salat. Satin da ya gabata mun kwana hadisi na nawa kenan? Ko ku ji ba? Ku nake tambaya. Eh? Mun kwana wannan hadisi kusan na 289, ko kuma kan shi ne za mu tashi. An gane kuwa? Mun kwana hadisi wanda yake magana na 288. وعن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول: سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. رواه مسلم بسند منقطع. Ya daga cikin hadisin da ya zo daga Umar, Allah shi ƙara yadda a gare shi, annahu, cewa da shi, kana ya ƙul, shi kan shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana faɗa a cikin sallah in zai sallah, bayan ya kabbara harama yana cewa: subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Sayyidina Umar ya kasance yana faɗin wannan magana: sarki ya tabbata gare ka ya Allah, da godiya ta tabbata a gare ka, lalle sunanka ya ɗaukaka Allah, wa ta'ala kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsarkaka, wato girman Allah ya ɗaukaka, zatin shi kuma ya tsarkaka, wala ilaha gairuka, ba wani abun bauta banda shi Allah subhanahu ta'ala. Akwai abubuwan bauta da yawa dukkan su amma na ƙarya ne, waye na gaskiya? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. To babu laifi ka wannan kalmomi in kai kabbara harama, mun gane? To inda za mu tashi wani hagu wani hagu an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an inda al-kamsa wa fihi wa kana yaqulu ba'da takbir: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفكه ونفسه. Ya zo kwatankwacin shi wannan magana an Abi Sa'id al-Khudri, daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah shi ƙara yadda a gare shi, marfu'an, ya ce hadisi ne wanda yake marfu'an, inda al-kamsa, an ruwaito shi a wajen malamai biyar, wa fihi, a cikin lafazin, wa kana yaqulu ba'da takbir.
Annabi ya kasance yana cewa bayan ya yi kabbara harama, yana cewa: a'udhu billahi sami'ul alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Ina neman tsari ga Allah as-sami, wanda Allah shine mai ji, al-alim, wanda yake masani. Me nake neman tsari ga Allah? Min ash-shaytan, ya kare daga sharrin shaytan, ar-rajim, wanda yake la'antacce, jefaffe daga barin rahama Allah subhanahu ta'ala. Me zai kare ni daga gare shi? Min hamzihi, na daga hisgashi shaytan, wa nafakihi, da furashi, wa nafsihi, da lumfashin shi. Bi ma'ana, duk abin da shaytan zai zo ta wannan hanyoyi guda uku ya cimma nasara, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu rigar kariya daga gare shi. To haka babu laifi cikin ku lura da addu'o'in da muke karantowa, suna da yawa. To ka samu ɗaya ko biyu ka liƙe, ka liƙa yi. Yau in ka yi wannan, gobe ka yi wannan, babu laifi. In kuma ka liƙe duka, babu laifi. Ina ta kun gane. Saboda haka karanci ka faɗi wannan kalmar: a'udhu billahi sami'ul alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. To kenan daga nan sai ka ɗauki karatu, sai ka yi basmala a sirce, kamar za mu da hadisan da suka yi bayani akan haka, sai ka ci gaba karatun Fatiha. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بالحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لم يشخص رأسه ولم يصوبه، ولكن بين ذلك، وكان إذا رفع من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي جالسا، وكان يقول في كل ركعتين التحية، وكان يفرش رجله اليسرى وينصب اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش الصبي، وكان يكتم الصلاة بالتسليم. أخرجه مسلم وله إلا. Wannan wani matsalar Aisha, hadisi ya zo daga Aisha, Allah shi ƙara yadda a gare ta. Qalat, ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya kasance yastaftu salatu, annabi sallallahu alaihi wasallam yastaftu salatu, annabi yana buɗe sallar shi, shi annabi yana buɗe sallar shi bit takbir, tare da yin kabbara. An gane? Yana yin kabbara, Allahu akbar. An gane? Wal qira'a, sannan kuma sai yayi karatu, bilhamdulillahi rabbil alamin, da karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, haka shi. Wa kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza rafa'a, idan manzon Allah zai yi ruku'i, idan yayi ruku'i, lam yushkhis ra'su, annabi baya haɓɓara kanshi haka. Kun gani? Kun ga dan zaka in suka yi ruku'i sai haka. Kun gani? Sai haka, Allahu akbar, sai haka. Kun gani? Ka gani ganin ba ma bai shiga bin gaba. Annabi baya haka. Kun gani? Kun lura? Kuma ina ta magana ko baya haka. An gani? Wani kuma sai kai haka, ya dolo na haka. Annabi duk baya haka. Kun gani? Ya yake yi? Yana daidaita gadon bayan haka. Kun gani? Kan shi ba haka ba, kuma kan shi ba haka ba. Haka, an gane kuwa? Kamar yanzu za mu tada ganin wurin. Ina ta kun gane. Wa kana idza wa lam yusawwib, baya kuma kamar yadda kwatanta muku, baya dole da shi haka. Kun gane? Walakin bayna zalika, sai dai yana daidaita shi kamar yadda na yi muku yanzu. Shi bai daga kanshi haka ba, shi kuma bai sadda ba, ya doro haka. Haka annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idza rafa'a min ar-ruku'i, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya dago daga ruku'i, lam yasjud, bai tahiyya ya taya sujada, hatta yastawi qa'ima, har sai ya daidaitu qa'iman, yana tsaye. Saɓani da ɗan suke yi, ayi sai sun taso, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, da an miƙe kawai sai a ce Allahu akbar, sai a tafi. A sai ya in ya dago din, in ya ce misali, kun gani, in ya dago haka ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, ko to sai ya daidaita haka, gaban shi da sun koma ya natsu. Har ma ya zo cikin sunna ka faɗi wannan kalmomi da muka ko ka ce hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fi. Ina ta kun gane. To shine sallah ta natsuwa kenan. Annabi ya kasance sai ya daidaita gadon tsayuwar shi, gaban shi sun koma duka. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sujdati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza rafa'a ra'sahu, idan annabi ya dago kanshi min as-sajdati, daga sujada, lam yasjud hatta yastawi jalisan. An gane? Bai yin sujada, ya je ya sujada ta biyu har sai ya daidaita, wato yana jalisan, yana zaune. Idan annabi ya dago daga sujada ta farko, ya dago ce Allahu akbar, ya zauna, to bai koma ya sujada ta biyu sai ya daidaita, ya zauna cif, ya natsu, har sai ya ɗauko hannayensa ya aza su cinyansa. Kun gane? Har ma ya zo cikin sunna kuma ka ce Allahumma gafirli warhamni wajabirni wahadini wa'afini warzuqni warfa'ni. Akwai wani ruwaya, wata ruwaya kuma Allahumma gafirli warhamni wahadini wa'afini warzuqni. An gane kuwa? To saboda haka wannan kaga ka'ida aka faɗi wannan, ka samu an samu natsuwa. Amma ba sallah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, gashi ana taso lahiya lau, amma babu nutsuwa cikin ta, ba kotan kurciya ce ba kuma. Kun gane kotan kurciya ne? Ya taso ya sujjada, ya taso ya zauna, amma da zaman kamar ya zauna su kunama sai kuma. Kun dai gane sallah ko? To ita ba irin wannan sallah ba ta yi ba, annabi ba ya sallah haka nan. To ballantana kuma wata sallah ta kotan kurciya, ina ta kun gane. Wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn, annabi ya kasance ya kula yana faɗa yana cewa fi kulli rak'atayn, a cikin kowace raka'o'i guda biyu, duk inda annabi ya raka'a biyu, sallar nafila ce ko ta farilla ce, to ya kula yana cewa at-tahiyya, bi ma'ana aka yanke yana kai har ƙarshe. A wannan riwaya da muka yi yawan karanta a nan ya ce at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. An gane? Wata ruwaya ana tsaya bakin nan raka'a zaman tahiyya na farko, amma ko shi an so kai salati. An gane kuwa? To tahiyya ta biyu in kamar mai sallah ruba'iyya ce ko sulasiyya, an gane ko mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu, to zaman tahiyya ne ana son a yi salati Ibrahimiyya. An gane? Kai kuma addu'o'i a ƙarshe. Bayan ka amma akwai magana zaka ce wa ashhadu anna, bayan ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, babu ne ka ce wa ashhadu anna allazi ja'a bihi muhammadan haqqun wa anna al-jannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu fil qubur. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم وعذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. اللهم اغفر لي ذنبي ولوالدي وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Sai ka sallama bakin nan. Waɗansu kuma na ƙarawa ma da wasu addu'o'in. Kuma babu da shi kenan cewa ashhadu anna allazi ja'a bi muhammadin din, kai salatin Ibrahim din, kai addu'a na addu'a. Amma da bi ayi halin ne suka dai salati ga annabi. Sannan bi ayi halin manzon Allah ya ce kad ɗayan ku ya tahiyya bai nemi tsari daga abubuwa guda huɗu ba. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masih Dajjal. Kun gane? Ina ta kun gane. Kuna biye da ni? Ko ni dai ke tahiyya? Ana biye? To wannan duka karatu ne wannan na haskawa, kamar a haska tana ce sai a je makaranta wajen karatun fiqh da ahiddu annan abubuwan, kuma yana buƙatar wasu abubuwan sai an je an yi ƙoƙari an haddace. Ina ta kun gane. Allah sa mu dace. To manzon Allah yana yin tahiyya bayan ya raka'a biyu, haka kuma in ya raka'a ta uku ga mai sulasiya, ga mai raka'a uku kamar magariba yana yin tahiyya. In mai ruba'iyya ce kamar la'asar da azhar da isha'i da la'asar, to yana yin tahiyya. Ina ta kun gane. Wa kana, annabi ya kasance ya burshe rijlahu yusra wa yansubul yumna, annabi yana shimfiɗa kawai ta hagu, wa yansubul yumna, sai kawo ta dama. Lalle na gwada ku zama. An gane? Annabi yana yin haka. Wa kana, ya kasance yanha an hukumati shaytan, annabi ya hana zaman shaytan. Shi na sifanta ku yadda ake yin shi ko a ɗauko ƙawa ka a harɗe su. Ina ta kun gane. Wa yanha an yabrisha rajulu, an gane kuwa? Wa yanha, annabi ya yi hani an yaftarisha rajulu zira'aihi iftirashin sabai, kuma annabi ya hana mutum Ya shimfiɗa zira'an shi, wato hannayen shi wa'annan daga nan zuwa nan, iftirashan, shin yi dawa a saban irin ta zakoki. Kun gani? Ku kallo haka, kada mutum shi da hannayen shi haka rakwas ya zo sujada ya kwanta da su haka. Kun gane ko sai na duka? An gane? Sai dai ka ɗaga su haka, ko fahimta? Ba a ce da su haka. Daga nan ai da aka yi haka to hutu zai shiga, kuma an yi dogaro. Daga dogaro sai huta, daga huta sai bacci. Koko da an ɗan samu sujada da aka ɗan abin ga, sai in ka gaji ma da yawa da kayi haka sai ka ta bacci, shikenan. Kuma dogaro ne, mun karanta cikin Ahalari, duk abin da aka yi dogaro da dogaron, dalilin dogaron in aka janya shi za ka faɗi, to wannan sadaka ta ɓaci. An gane? Wannan shi ne. Wa kana, annabi ya kasance ya katumu salata, yana cika sallar shi bitta salimi, da yin sallama. Annabi yana ƙarasa sallah da yin sallama. Idan ya gama doguwar tahiyyar nan, tashi yayi addu'ar da za a yi, to in alamar ka gama sallah sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. A lura da sallaman nan, sallamar sallah sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Ba a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ma har sallama ta gaisawa, ta shiga gidaje, ta ka haɗu da mutum, ba a ce haka, ba a ce salamu alaikum. Wannan kamar Hausa ce kai, an fahimta? Ba a ce salamu alaikum, balle kuma sallama sallah. Ba ka zuwa ga gida ka ce salamu alaikum. Yanzu kuma ai ka ga galiba mutane haka ake yi, saboda kawai ita sallama an maida ta al'ada, ba karatu aka yi ta ba, aka iya ta ba. Tashi kai kaji ana yi, wanda suka je sun tashi suna su kuma ba kwata suka je ba. An gane? Wanda suka je makarantar suka ji suna yi, su kuma ba su tsaya su gane ake yi, ba su gane ba, su kuma ba su gaya musu ba. An gane ko? Ko kuma sun gaya musu sun ki kula, ko kuma an nemi a gaya ce su za a ga sallama, su aka hawa su mai. Ya za ka yi wannan? Ba a ce salamu alaikum. In za ka je ka gamu da mutum ka ce mai salamu alaikum, sai dai ka ce assalamu alaikum. Kun gane? Assalamu alaikum, ko kuma ka ce salamun alaikum, salamun alaikum. Ina ta kun gane. Amma sallamar sallah ba a ce salamun alaikum, ba a ce kuma salamu alaikum, sai dai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun gane? Amma ta gaisuwa wannan ka haɗe da mutum ko ka mai sallama, to ba a cewa salamu alaikum, sai dai ka ce assalamu alaikum ko kuma salamun alaikum. Kuma ba a yin sallama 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 sallah abun sallama sallama. In nace sallama sallama, an san abin da nake ni. Sallama ta gaida mutane, ta kashe shigayensu, da sallama maza da sallama mata duk ɗaya ne. An gane? Da yawa za ka tadda Hausa almajirai suna da kuskura. In za su yi mace sallama ce assalamu alaikum, ko ta waya, mace ta bugo waya, ya ga mace ce, yana ɗaga ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma namiji ne sai ce mai assalamu alaika. Ba ce assalamu alaika. Wannan duka annabi ce wannan gaisuwa matattu ce, matacce ake assalamu alaikum zaka ce mashi, domin yana tare da mala'iku. Ita ma mace ba a ce mata assalamu alaikum ne zaka ce mata ita ma. An gane? Ko ba ka sa lamiri na mata, lamiri na maza daban. Assalamu alaikunna wai mata ne, ko assalamu alaikum. Kun gane kuwa? Yawwa, ko salamun alaikum ko assalamu alaikum. Su ma mata suna yi ma maza sallama. An gane kuwa? Mace za ta ce namiji assalamu alaikum, ba ta ce mai assalamu alaika. An gane? Saboda kaga in ka je Madina, ka je ziyara kabarin manzo, to ya zan to Allah sa mu dace. Janareto dai gashi yana ta ba mu matsala, ko muna so mu amfani da wannan dama. Mun riga dai mun yi kira kuma an karɓa. Mun yi kira ga bisa ƙoƙarin da mai girma Usmaniya ko reps kenan, ko haka ne, ko wakili na local government Batagarawa Rimi Cireci, ko Bisa ƙoƙarin da yake yi na ayyuka na hanya da ya zai mu tsani da sa wannan duka, kuma wannan ƙoƙarin kuma nashi ne, sannan kuma amma na Alhaji Abubakar Soja ne. Magana gaskiya ko ba haka ba ne ba, shi ne ya yi ƙoƙarin ƙara jawo shi akan haka. To don haka muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna gode musu baki ɗaya. Ina ta mun gane, muna gode musu baki ɗaya. In ci gaba, muna gode musu baki ɗaya akan wanda ƙoƙari suke, amma muna ƙara kira gare su da shi Abubakar Soja mun mashi magana akan masallacin nan, ya kuma yi magana. Wata rana na je wurin ya yi ma Usmaniya magana. To muna a wannan dama da Allah, masallacin nan da kayan sautin nan suna damun mu. Kai, masallacin nan ba kayan sauti kaɗai ke matsalar su ba, ba a zo ma a hambare shi ma a yi mai gyara, a yi mai komi. An amsa inda har ya haɗa da fi'e na shi lalan batagara. Saboda haka an ce in aikin ya dawo, ladda da aiki ya dawo na masallatayya, to za a biyo, za a zo da wannan masallaci. To ni inda so samu ne ma kawai kama aikin masallatan ya dawo ma a zo a yi wannan aikin, don mu muna fama da matsala wannan masallacin. Muna kira ga mai girma Usmaniya ya kalli wannan kira da Allah, masallacin nan in an tashi ya zama nan ba ta ɗaya wanda za a yi. In son kai ne ma na yi, kuma ya dace in yi shi, ko ba haka ba ne ba? Saboda haka ga Allah muna kira gare shi, muna kira ga shi jagoran nashi Abubakar Soja Tsanni, bisa wannan ƙoƙari da Allah masallacin nan a dawo a mun wannan aikin ga in ba ta nan wurin. In aka samu ta, duk wannan wahala ta generator ta kare, inda Honorable Yakubu ya yi ƙoƙari ya samu wa'annan abubuwa. To amma saboda matsalar da aka samu, ƙarfin su bai abun gaba, Allah saka da alheri. To in Allah ya sa wannan ya zo ya abun ga, to shikenan an wuce wurin. Don Allah wannan kira muna so a miƙa shi ya kai kunnen Usmaniya da zai Abubakar Soja da duk wani mukarrabi. Masallacin nan da Allah a kalla, Usmaniya ya zo ya yi ƙoƙari a tsanna akan wannan hanya da wannan lantarkai da ya samu. To masallacin nan ya dibe shi, ina ta mun gane, a zo a diba mu shi a gyara shi. Allah shi ba da iko kuma Allah shi taimaka maki ɗaya. Kuma shi ma kan shi na je wani labari a mai girma gwamna zai yi aikin masallatayya, shi ma muna kira gare shi insha Allah ta'ala ya dawo shi ma in ya zo ya shigo nan area nan. In Usman ya yi wannan aikin, alhamdulillah, ko kuma shi gwamna ya zo, dukkan su dai muna kira gare su, masallacin nan dai a diba mu shi, ga matsaloli, ga bangaye nan, ga aiki da yawa kwanci a cikin masallacin nan. Ubangiji Allah shi taimaka, Allah ya saka musu da alkhairi. To mu je. Na'am, saboda haka ta hanyar kayan sautin nan muke so mu isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala, sannan mu isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ballagi anni walau ayatan, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce. In ba da kayan sautin nan ba, ba ta za a yi saƙon ya tafi. Saboda haka muke ƙoƙari yadda za mu isar da saƙo na Allah, kowa da inda Allah ya aza shi. Mu almajirai da su malamanmu mu taru mu isar da saƙo, domin lahira sai Allah tambaye mu. Mawadata kuma Allah zai tambaye su akan ba su taimaki addinin Allah ba. Masu mulki Allah zai tambaye su akan adalci. An gane kuwa? Malamai za a tambaye su akan sun faɗi gaskiya ko ba su faɗi gaskiya ba, sun isar da saƙo ba su isar da saƙo ba. Talakawa za a tambaye su akan bin Allah da sauran ba da haƙoƙi na shugabanni da sauran abu, duk kowa sai an tambaye shi. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina. Allah ya ce wallahi sai mun tambaye manzannin, wa'anda ma aka aiko su ma sai an tambaye su. Kowa shirya. Saboda haka masu mulki su shirya, su yi adalci, su tsaye da gaskiya, su taimaki addinin Allah. Mawadata haka, malamai ku isar da gaskiya, ku faɗi saƙo, ku duk abin da za ku yi ku tabbatar cewa ku isar da saƙo. Ina ta mun gane. Allah shi taimaka mana. Eh, wannan wani ko ina karatu yau da ya ce karatu muke. Saboda wannan kenan na kira an gama. Ina ne muke? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna to wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hazawa mankibaihi idza iftataha salata wa idza kabbara lirruku'i wa an gane kuwa, wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, muttafaqun alaihi. Ku fanci hadisin nan, Allah fahimtar da mu. Daga dan Umar, Allah shi kare yadda a gare su, da shi Umar din da shi Abdullah bin Umar duk sahabbai ne. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi, kana ya kasance yarfa'u yadayhi, annabi yana daga hannayen shi hazawa munkibaihi, daura daidai daura kun, an gane ko kafadin shi, an gane haka, ku kallo nan hannayen shi haka daura ka haɗa shi, an gane shi manzon Allah, kai ma daidai ka haɗa kaza, kai koyi da annabi haka, an gane.
Idza ta salata, idan zai buɗe sallah sai haka. Haka ake ma hannayen, ba haka ba, lura, ba haka ba, an gani haka a miƙe su ake kuma haka, kuma sai a kalli alƙibla su tahin hannun sai kalli alƙibla. Kun gani haka annabi yake yi. To duk abin da zaka kai yadda annabi shine ka zauna lafiya. Wai za ka kabbara na rukuyi, haka annabi idan zai yi kabbara ga rukuyi sai ya daga hannun shi haka daidai kawudin shi. Wai za rafa ra'asahu min rukuyi, kuma annabi in dago kanshi daga rukuyi yana daga. Kun fahimta ko sai na gane na sufanta? Kun gani na farko dai kun ga zai haka ko Allahu akbar haka, an gani? Kaga in ba ya gama karatu ba, ya kai fata, ya kai sura, in zai dukawa shine in zai duka ya ruku'i ko sai ya daga hannu haka, sannan sai ya duka haka. In ya taso kuma ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, kuma sai manzo Allah ya haka. Kun gane a wannan ruwaya? An fahimta? An gane? Wato haka annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Su muttafaqu alaihi, Imam Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Wa fi hadisi Abi Humaydi inda Abi Dawuda, ya zo cikin hadisi na Abi Humayd da Abi Dawuda, yarfa'u yadayhi hatta yuhaziya bihi ma munkibaihi. Annabi ya kasance yana daga hannayen shi hatta yuhaziya bihi ma munkibaihi, har sai ya yi daura da kafudin shi, har sai ya yi daidai da wajen kafudin shi. Sun mai kabbir, sannan sai ya kabbara. Ruwaya guda biyu ce, kowace kuma ana so ka riƙa yin ta. Wata rana manzon Allah yana haka, wata rana a hayana yana yin haka. Kun gani? Kun gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, kun ga nan abin da wannan nan abin da hadisi ya gwada, sai ya daga hannayen shi sannan sai ya kabbara. Kun gani haka? Sai in yi haka, sai ya daga haka, sai ya ce Allahu akbar. Kun gani? Akwai ruwaya da kuma sai ya ce kabbara, sai ya ce Allahu akbar, sannan kuma sai ya daga hannun haka. Habban da wata sa Allah gare muna ƙoƙarin kamanta yin haka ne. Eh, ko kuna ganin haka annabi yake yi? An fahimta? To saboda haka dukkan su wannan sahabbai suka ga manzon Allah yadda yake sallah, su suka warwato suka faɗa. Ina ta mun gane. Sai yasa ba za mu hasa irin wannan maganar ba saboda zamani na waya. An gane, komai ana ɗora shi akan waya yanzu. An fahimta? Za ka ga wasu mutane ga su kamar sun taho da ƙoƙari. Mutum da ya zo ce shi ba zai bi komai sai abu ya wanda alƙur'ani ya zo, ai za ka ga magana kamar ta zama mai kyau. An gane kuwa? Eh, mai kyau ce ta taho, sai dai ɓanna ke cikin ta. Ina ta kun gane. An gane kuwa? Dala shi sai mai karatu ke ganin masallaci na daga. An gane ta kun gane, in na gama na kira shi. An fahimta? Saboda haka ku lura, annabi sai ya daga haka sannan sai ya kabbara, wata rana kuma sai ya kabbara sannan sai ya daga. To don haka mai koyi da manzon Allah, kada mu karyata hadisi, kada ka ɗauki waccan magana ta wa'ancan mutanen wanda su ma kuma ba gaskiya ba ne ba, duka san rai ne. An gane kuwa? Su ma sun san ƙarya suke su ce komai nasu alƙur'ani ne, tunda suna tahiya suna kaza suna wasu abubuwa da sun san ba cikin alƙur'ani suka shi ba, da aurensu da menene da menene duk ba su. Na ba da misali guda, sun yi aure sun ba da sadaki ko ba su ba da ba? In suka ƙirga kuɗi suka ba da, suka ce cikin Qur'ani suka gani, to su kawo wani kuɗi cikin Allah da ta dukiya, ita kuma dukiya ba dole ya kuɗi ba. In ka ba da hegi ko ka ba da sa, duk wannan wani abu ga sunan da yawa cikin Alƙur'ani wanda za ka tsoro. Kullum wani abu ne na tsabagen san rai wanda Allah ya shirya shi ne shi lalle wanda bata kuma shi kenan. Ina ta kun gane. Don haka a kiyaye irin wannan abubuwan. Allah sa mu dace. Wajibi ne mu yi karatun hadisi, mu karanta alqur'ani da kyau mu fahimta. Ba ka fahimta alqur'ani ne sai ka dawo abin da manzon Allah. Ai hadisin nan nawa bayani waye? An manzon Allah ne bayani. Manzon Allah haka zai rayu kawai tahiyar shi idza jaa zaman shi inna dina shi bai wani ba ta magana da ayyukan shi. Kuma me yasa Allah ce a Allah wa ati'u rasula? Me yasa Allah ce haka? In Allah ya ce a Allah ba, to me a Allah? Me a Allah? Ai ba Allah da'a me ma to me Allah? Ai magana Qur'ani shine Allah. To sai ce wa ati'u rasula kuma ai mu manzon Allah da'a kenan. Annabi zai yi magana da Qur'ani ba kenan.
Annabi zai wani aikin da Alqur'ani ba kenan. Kuma Allah da ya ce wai zakihim wa yu'allimuhum alkitaba, sai ce ni wal hikima. Allah ya ce zai san wani ga wani manzo zai zo wanda zai sanar, zai tsarkake su, zai sanar da su littafi. Me littafi? Alqur'ani da Allah ke ni. To kuma wal hikima shi ma kuma Qur'ani. Eh, a sun ke tambaya, a su nake tambaya. In sun ka ce a kitabun littafi da hikima littafi, to ka gani sun kwaba ƙarya suke. Allah kenan shi Allah shi duk maganar da ya ce wani da wani Ibrahim ɗaya ne a ƙa'idar fassarar yare, wal hikima da kaza da kaza kuma yanzu ɗaya ne. Zan sanar da kai Ibrahim da Ibrahim kuma, to dole wani Ibrahim ɗin da daban. Amma in dai wani Ibrahim ɗin da muke ni, to ko sai ce da wani Ibrahim kuma. Kai, Allah ka shirya mu. Ku riƙe kitabu wa sunna. Annabi yake cewa ina horon ku, kuma annabi wani hadisi yake cewa ina ji muku tsoron wasu mutane na tahe, ina ji muku tsoron za su zo, za su ce su ba za su da komai sai littafin Allah kaɗai. Annabi ya magana suna ma ya ce ta ku guje su. Annabi ya ce alaikum, na hore ku kitabu da riƙon kitabu wa sunna, da riƙon littafi na da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa na bar maku abubuwa guda biyu, idan kuka riƙe su ba za ku bata ba, alkitabu wa sunna. Annabi ya ce na bar maku alqur'ani, na bar maku maganganu na, aiki na shine sunna. Ya ku ban Allah, mu tsaya abin da nake irin wannan magana in ta kama, saboda ku matsayin ku na matasa masu hawan waya, an gane duk ga sun za ga ana aza su, an gane kuwa? Za ka ji suna zagi, suna rantsuwa, suna kaza. In suka ce da magana usulubin ta za ga mai kyau ne, amma ƙarshe za ga akwai watsiya cikin al'amuranta. Allah ka shirya. Don haka mu kula da kyau, mu je. Ina ne? Wa fi hadisi wani Muslim ko? Wani Muslim an Malik bin Huwairis nahawu hadisi Ibn Umar, lakin qala hatta yuhazi bi ma fi uznai. Wani Muslim ya zo daga Imam Muslim an Malikin daga Malik, wanda duk su ne katta a wurin su, shine kala katin kenan. Kun gane? Su abin da suke yi kenan, domin ina fassara ku ne ku gane bayanin su. Ya zo daga Imam Muslim an Malikin, ran da wani ke sauraron wani malami, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan malamin ya musu suka nake sauraron shi ba, yake ina bin su ba, ina jin in baka saurara za ka ga ka san bannin su. Wai yake cewa Bukhari da Muslim wasu suka fara kawo ta'addanci ne kasai, wai kuma wa'annan mutanen yan faila, wata shekartaka da yan faila ke yi, wai Imam Bukhari shi ya koya ta, wai shi ya fara yin comedy a duniya, shi ya fara yin drama. Zai ce kun san drama da yi wai a cikin littafin hadisi, wai annabi ya ce wai man adali waliyan faqad azantahu bil harb, la ilaha illallah. Jini maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce babban ma sharri ma suka ce Allah ne ya ce, wai annabi ne ya ce, Allah ne ya ce, ba magana wani bace ba. Kar Allah sa sai da wala ina haska muku ne don ku san wannan. Annabi ne ce man adali waliyan, wanda duk yake gaba da masoyina, faqad azantu bin, ina sanar da shi da shirya da yaki. An fahimta? Allah ne ya faɗi wannan maganar, amma ya aiko Jibril ya gaya musu ba lafazi na Alƙur'ani ba. Jibril ne kan yana zuwa saƙuna biyu, wannan magana ce duka Allah ne ya ce, amma wannan Qur'ani ne, wannan kuma sako ne wanda yake ake cin hadisi kudusi. Su ba sani da wannan labarin ba, kuma kana jin dariya za su yi maka wallahi. Wani wawa suke kana ga mahaukaci, don irin wannan magana ta suka ji ta nan sun ce ga wani sabon mahaukaci ya bullo. Wala haka malam, ina ga gaskiyar magana. To ku shiga hankalinku da su wallahi malam. An fahimta? Wallahi ku riƙe littafin Allah, shine Alqur'ani, ku riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da za ku yaƙa ƙararai wanda za a zo a ce wani shehi wani malami wani ya ƙaga ya ce kaza, bayan manzon Allah ya shekara dubu, a ce ga wani mutum ya zo yanzu ma har ya hima annaba ko ya hima sahabbai, duk ga abin da ya kamata a zo a yaƙa. An fahimta? Wannan shi ne. A ce a ranar lahira gashi kuma ana aza a bisa waya kowa na ji, Su ba a yi musu magana ba sai kai da za ka ce Allah ce, annabi ya ce. In ka lura, ba su da wani abin kyama. Duk wa'annan ƙungiyoyi ba su da wani abin kyama sai wanda ya ce kitabu sunna. In dai ba kitabu sunna kana, to za ka ga ba a damu da kai ba. Amma muddin ka ce kitabu sunna, to za ka ga kuma dala an taso maka ca. Dama annabi ya faɗa, ya ce wani lokaci yana zuwa ku riƙe sunna da haƙorin nan, addu alaiha bin nawajis. Ya ce za ku riƙe da ka riƙe sunna wani zamani da ka riƙe garwashin wuta sai masu sauƙi. Kun gani, dan za a taso maka ca an yi wannan lokacin yana ciki har yanzu kuma. Don haka ina ƙara jaddada muku matasa, ku riƙe kitabu wa sunna, ku rabu da komi, ku rabu da tatsuniyoyi. An gane? Tatsuniyoyi kullum sai ka ga mutum ya shirya a waya ya zauna yana ta ba tatsuniyoyi, wane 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 an yi shi a shekara kaza, sha a ƙarbu jallati wa aqrabu ifritiya. Duk malamai da shaidanu, duk ƙarya ce wallahi malam. Ka je wani sunaye malam, ka rasa ma inda ake kago su. Ina ta mun gane mu duk wani wai matsayin su an je lahira ma sun mutu ma annabi. Kai, Allah ka shirya mu. Abin da ake so a shiru na sani na Abu Hurairah ce ba muna faɗa ba ne ba wani wanda wani takura. Wallahi malam, in ba dan idan duk da mun ji an faɗa, in muka na rantse da Allah malam, na san lahira sai Allah tambaye ni idan ban haska muku ba. Amma mace haka ina mana ba ya shiru ba kawai. Na fahimta in ka fahimci addini kai shiru, kai ɓoye ilimi, annabi ya ce da ai ma da zabi wajen jahannama. Za nan wannan zaman da muke da kuno za ta rabu gaban Allah. Na san abu na ɓoye na ƙi gaya muku. Ayan faɗi gaskiya ko me za a yi a yi. Shi ne gada annaba dan a zarge ka ko a buge ka ko ma a kashe ka. To sani shi ma wanda ya kashe ka an zai mutu, ko ba haka ba? To kun je. Don haka ya ce lakin ƙara hatta ya haza bihi ma fi uzunai. Don haka dan Umar ya ce ana ɗaga hannayen nan har sai sun yi daidai da kafaɗinka a kunninka. Kun gane wannan ruwaye nan ka faɗa ko ruwaye biyu ce, ko ka ɗaga hannayenka haka, kun gani, ko ka ɗaga daidai wajen kunninka haka, kun gani haka ala ne, ko kai haka ko kuma kai haka. An gane? Za ka ku lura da waɗansu kuma suke yi su wani duk ba daidai ba ne ba. Kawai za ka Allahu akbar ko sallah ce kamar ta isa wai kawai mutum ma da wai ba ma kamar nafila. Ka san wani nafila, wani in zai nafila shi ya rena nafila. Abin da wani ɗauki nafila kamar wani abu a fasara Hausar zama ku idan ku gane, kamar wani kayan banza, kamar dai wani abu wanda bai da wani amfani. Kawai da ya zai nafila kawai ma a ga wani har mana ba ta ka haka kawai wani shi wai nafila yake, wai ita kawai kamar kayan banza ce malam. Kun gane? Da sallar nafila da sallar farilla dukkan su wa ake yin ta don shi? Wa ake fuskanta? Da wa kake ganawa? An fahimta? To da haka duk sai za ka yi nafila ka san Allah ne kake nuna dace shi, kuma shi ne ya ce ka yi ta, ka yi ta da natsuwa da kwanciyar hankali kuma da ƙarfi da yaƙini. Ba wani wai kamar ka gama wani abu na dole ba, wannan kuma ba dole ba ne ba. Haka Allahu akbar, Allahu akbar. Wai shi ma an mare na Allah wallahi malam, musamman ma wala. An gane? Kai, Allah ka sauka. Kai, sunna ta yi. An gane kuwa? Allah ka taimaka mu. Kuma je. وعن وائل بن حجر قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره. أخرجه ابن خزيمة. Wannan hadisi daga Wa'il dan Hujar kala ya ce sallatu ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kujwa sallatu ma annabi, na yi sallah tare da annabi. Sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani ina sallah. Su suka ga manzon Allah? Wa'anda suka ga manzon Allah nan waye yanzu ko shekaran da aka wani waya hisu ma waya hisu. Duk sai na Abu Bakar nan ba a magana su, sai na Umar ba a magana su, su wane ne? A sai wasu mutane da aka yi shekaran jiya su ake magana, suke da matsayi lahira.
Kun ji ya ce sallaitu, na yi sallah ma'an nabi, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ga manzon Allah fa wada'a yadahu yumna. Waye wanda ya ga manzon Allah in ba sahabi ya ce sai na ga manzon Allah ya ɗauko hannun shi al-yumna na dama ala yadihi al-yusra, ya aza shi akan hagu, ala sadrihi, akan ƙirjin shi. Akarajahu Ibnu Khuzaima, dan Khuzaima fitar da hadisi. Kun gani? Kun gani ba wannan hannun na hagu manzon Allah sai ɗauko, sai Allah shi sa ƙirji, sai ɗauko wannan hannun na dama sai haka. Magana guda biyu ce. Akwai abin da ake ce ma kabaru, an gane? Da wada'u, an gane kuwa? An gane? Kabaru shine haka haka, an gane? Haka, an gane? An fahimta? Wannan kuma wada'u shine haka, an gane? To kowa kuma yanzu wannan ma kowa da ya ga dama yake yi, bayan da annabi yake yi ake yi da sunna da Ahlus sunna da wannan ma to duka kowa da kawai zai ga mutum ya shigo masallaci shi Ahlus sunna ne ma ko ya Allahu akbar, kawai sai haka, alhamdulillahi rabbil alamin. Sai ka ce za a yi sakiya. Kai nan ba karanta annabi cewa addini dan sauƙi da kawai ku tsaya mai annabi. Sauƙin addini bai wuce karatu ba da aiki da shi, an gane kuwa? A karanta kuma a yi aiki shi, sannan a yi don Allah, shine sauƙin addini. Wahada addini shine jahilci, an gane kuwa? Da sa san rai shine bid'a, an gane kuwa? Shine kullum. Don haka ba wannan ba shi ba, ba haka ake ba. Ko wani ko sai bai haka, ko da yadda ya tsere ma da yake. To haka manzo Allah yake yi, haka nan ake sa nan, an gane kuwa? Ruwaya biyu ce, da nan ko ka sa haka nan, ko kai haka, ko kuma kai haka, an gane? An gane? Haka sai ka haka, ko kuma kai haka, ka aza haka haka, wannan kabaru haka, wannan kuma wadau haka, kun gane? Ba mun babu haka, kun fahimta? Babu haka. In an tashi sai a ce ai ba wai ba suna ta zo da wani abun ba. To wa zai ita? Waye ma yayi? Annabi ba ta zai saka mishi sallah ba ka. Asalin ma abinci aka Imam Malik aka daure, aka ce an ga Imam Malik ya saka mishi. To Imam Malik aka ce mu bi? Wa aka ce mu bi? To shikenan kullum. Shine ga ya sunna. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ko in abin ƙwarai ya kasance a wurin wa? A wurin ku wajen wa? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ake kallo a koyi da shi. Wa ma atakum rasul fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. An gane kuwa? Annabi ne kawai duk duniyar nan, duk wanda ka bi inda ba annabi ka bi ba, kai aikin banza wallahi. Sai ko wanda annabi ya gwada ce ka bi shi. Shi annabi ya mai sa'idu ya ce alaikum bi sunnati, ya ce wa sunnati khulafa rashi, ya gwada wa'annan, ya ce shiryayyu ne masu shirya zuwa ne, an masa sa'ina. Kun fahimta? To irin wannan magana ita ce su kuma an ta mutane ba su daidaita ba, su ma ka tabka da ce ka wani sabon makare shi magana annabi ce. Kuma ina jaddada muku wannan saboda waya ta zama alheri, ta zama sharri. Kun fahimta? Ta zama alheri. Ba ka shi ba ina kwanta wani an sa karatu in wannan da ni ban kai wani na matsayin ba ne kun ce ba ku abu wani malamai ake sa. An fahimta? To saboda haka mu ƴan almajirai ne, iyaka muna karambani ne, mu abin da muka fahimta mu waɗi, za mu gangara dai lahira mu samu abin za mu samu mu tai aljanna. Allah haɗa mu baki ɗaya da sun malaman namu da mu duka baki ɗaya, Allah ka tala mu aljanna firdaus. Da fata an fahimta. To mu je. Wa an Ubadata bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la salata liman lam yaqra'u bi ummi alquran, muttafaq alayhi. Wannan hadisi daga Ubada bin Samit dan Samit qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce la salata, babu sallah, liman lam yaqra'u bi ummil qur'an, dukkan wanda ya sallah bai karanci wa alqur'ani ba, ce Fatiha, babu sallah a gare shi. Abin ne ana inda kai sallah kai ka ake yin ta, ba liman kake bi ba, ka zo ka tada raka ɗaya, ruku'i ne na ƙarshe, liman ka same shi, ai liman ya karanta, ka samu. An gane?
Kuma babu karatun sallah kamar za mu tada bayan liman matuƙar yana yi a bayyane. Duka wannan saba sunna ne, kamar yadda su wa'ayin suke yi. An gane? Su kowa yi yake, liman na yi, su suna yi. Saba manzon Allah ne. Inda annabi ne waɗanda magana, su kuma sane da magana ba. To ya za ka yi da su? Aka sa musu ido. Amma dai dole mu faɗa, mu ma an mun zo wajen karatu mu dole mu faɗa ba daidai suke yi ba. Su ma haka suke ce mu. An fahimta? To shi kenan. Amma dai mu sani cewa karanta Fatiha wajibi ce, ko dai liman ya karanta ko kuma mamu in kai kaɗai ke yi. An fahimta? Ko kuma inda liman ke yi a sarce kai ma ka karanta. Mun gane? In kamar sallah azhar ce, ko ya karanci Fatiha. In ka karanci Fatiha, karanci abin da Allah ya hore ne daga sura Allah ya karanta. In ka gama taka, liman bai gama ba, shikenan sai kai shiru. In kuma liman ya gama tashi, kai baka gama ba, in ya duka dole ka duka. Haka manzo Allah yake cewa, ya ce kar ku saba wa liman. Idan mu liman ya kabbara, ku kabbara. Ba a saba wa liman, saba wa liman saba manzon Allah ne. Akwai abin da mutane suke yi, idan liman ya sujada, in ya dago su sai su ki dagowa sai sun yi da addu'o'in su, sun saba manzon Allah, sallar su tana ɓaci. Idan liman ya taso, ka taso. In wata buƙata gare ka, annabi ya yi sallar salatul haja, ka je kai nafila mana, ka ba da kolin ka, kai tai ya ahadu samad allazi lam yalid wa lam yulad, ba ni kuɗin nan Allah. Ba shikenan ba dai kuɗi kake so ba, ita roƙon Allah kuɗin a banka maka so ka zama ɗaya da mangal su 30 koko ba shikenan ba. Ga salatul haja, sallar farilla kuma menene? Kai duba ne sai aka kaso ka dawo mutane. Haka manzon Allah ya ce. To mu je bi dai ayi halin da za a yi sallah, to a karanci Fatiha, sannan sai a karanci abin da ya sauka daga sura. Wa fi riwayatin, ya zo cikin wata riwaya li Ibn Hibban wa Daraqutni, la tajzu salatu la yaqra'u fiha bi fatihatil kitab. A wannan riwaya ta Ibn Hibban wa Daraqutni, ya manzon Allah yake cewa la tajzu salatu, sallah ba ta isuwa, la yaqra'u fiha bi fatihatil kitab, mutakar ba a karanci Fatiha a cikin ta ba, to sallah ba ta yi ba. Kun gane? Sallar ba ta yi ba sai an karanci Fatiha. Ina ta mun gane. Lokacin kira. To ina ga za mu ɗan ƙara hadisi biyu sai mu ɗan tsaya a kan shi, mu tashi wannan insha Allah. Mala ya ci gaba bayani, ya ce wa fi ukra li Ahmad wa Abi Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Hibban la'allakum taqra'una khalfa imamikum. To kun ji qulna na'am. Qala la taf'alu illa bi fatihatil kitab fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Wa fi ukra, ya zo cikin wani daban, la Ahmad, ga Imam Ahmad, wa Abi Dawud da Abi Dawud, wa Tirmidhi da Imam Tirmidhi, duka sun ruwaito, wa Ibn Hibban da dan Hibban suka ruwaito ruwaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allakum taqra'una khalfa imamikum, shin cewa dai ku kuna karatu bayan limamin ku? Qulna, suka ce na'am, eh ya Rasulullah, muna yi. Qala, ce la tafa'alu, kar ku sake ku aikata haka, illa bi fatihatil kitabi, sai fa uwar littafi ita ce Fatiha. Fa innahu, kusan cewa dai ita, la salata, babu sallah, liman lam yaqra'u biha, ga wanda bai karance ta ba. To kun ga karanta hadisi guda ɗaya baka ida ba can, to sai ka mummuna fahimta. Kun ga a wannan hadisin kamar ya gwada mana cewa ko ma liman na bin, kana bin liman, sai ka yi, sai ka karanta. Kun lura da magana? To za mu tada hadisin da annabi yake cewa idan limamin ku yana karatu ku kai. An gane? Da hadisin da kuma ayar Qur'ani, wa idza qara'ta al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Ina ta mun gane. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar kanu yaftatuhuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Daga Anas, Allah shi kara yadda a gare shi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa Abubakar da Abubakar, wa Umar da Umar radiyallahu anhu, kanu sun kasance yaftatuhuna salata, da annabi da wa'annan sahabbai dukkan sun kasance suna buɗe sallah ne bilhamdulillahi rabbil alamin, da faɗin alhamdulillahi rabbil alamin har ƙarshe. Muttafaq alaihi, Imamu Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. To ina ganin cewa nan za mu tsaya don za mu shiga maganganu na basmala da bismillahir rahmanir rahim.
In muka shige shi akwai magana tanka-tanka da yawa wanda ya kamata mu shiga. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan wurin, da fata abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda na kuskure Allah shi gafarta mana. A ƙarshe ina so in ƙara amfani da wannan dama ɗazun saboda janareto na ta ɗagewa, muna so mu isar da saƙo da kira ga mawadata baki ɗaya. Amma muna ƙara kira, farko dai muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala, sannan gaskiya muna godiya ga Honorable Yakubu Ruwaji bisa ƙoƙarin da ya mu na wannan inverter ɗin nan. Ko ba gaskiya ba, ta taimaka mana ƙwarai bisa halin da muke ciki. Allahumma ya kasance lurar da aka samu ta batira da su kalar da muke so a ƙara masallacin da ya kamata a ce an wuce, zamani ya wuce da wannan wahalar da muke ta sha. Saboda haka muna kira da a taimaka mu cewa mu ga mun samu wannan kiran da muke yanzu. Mun kai kokenmu ga ɗan majalisa na rasu wakili, wato Usmaniya, ta hanyar jagoran shi nan Tsanni, wato Alhaji Abubakar Soja Tsanni, kuma sun karɓa mana wannan kira. Tunatarwa ce muke wasu wannan dama ta je musu cewa ɗin masallacin nan yana buƙatar aiki da yawa, ba in ba ta kaɗai ba. Ga abu in ku diba, abun kunya ne ba wannan masallacin kamar na Tsanni. Dibe inda muke da mata da mawadata a cikin Tsanni da komi, a ce an zo nan ana ruwan sama nan, mutane na cikin ruwa na ɗago musu. Wallahi abun kunya ne. Ina ta mun gane. Dibi banga masallacin nan, dibi wannan. To da Allah muna kira inda Usmaniya ɗin nan yadda ya zo na ƙoƙarin yin wannan hanya da abun nan, kuma ni na same shi ya zo nan mun yi magana da shi Abubakar Soja, ya kuma amsa cewa in Allah da aka zo aiki a wannan layin na masallatai za a yi wannan. To ina amfani da wannan dama mu ƙara isar da wannan saƙon ga shi mai girma SA Soja, ya zuwa shi wakilin ɗin rafin, ya ce in aka tashi aikin masallatayya za a biyo. To dan Allah in ma da dama mu a yi mu kuke cin sai turanci a tsallake eh su kifin an gane kawai a faɗo Tsanni a zo a yi mu, inda mu ya zama ɗan Tsanni, ko ba gaske magana ba, kawai a zo a gyara masallacin domin muna cikin matsala wallahi ta masallacin nan. Saboda haka muna so mu ga kayan sautin nan da komai masallacin nan an gyara shi, bangayen nan nashi a zo ya zamo an sa mashi cikin an yi komai an gyara. Wannan kira muna kira da shi Usmaniya, mun magana da shi ma fiye nashi yadda aka haɗa mu da Allah, muna ƙara tuna musu aikin nan da yanan da Allah a zo a gyara masallacin nan. Wannan gyara masallaci mu da ke kiran nan ba mu ne za a yi mawa ba, duk wanda ya da ke da mai kiran da su ɗin Allah subhanahu wa ta'ala cewa wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhair ko wa ya'muruna bil ma'ruf, sai ce ni fa ulaika humul muflihuna. Da wanda wacce da al'umma ta zo daga cikin masu kira, da wanda suka kira da wanda aka kira din, Allah ya ce su ne ma'abota alkhairi, su ne yan aljanna bi ma'ana. To dukkan mu manufan mu ɗin nan su samu aljanna, mu da ke kira mu samu aljanna, mu samu kayan sauti wanda za mu zo da kayan aiki duka baki ɗaya mu isa da saƙo na Allah. Musulmai ƴan uwa su shigo da baki da ƴan gari su shigo masallaci su samu natsuwa a isa da saƙon Allah subhanahu wataala, a yi ibada. To muna ƙara tuna mishi da Allah wannan abu da ya niyya yana nan rubuce a cikin shi. To mun san yana rubucen, amma matsalar da muke fuskanta ita ke sa muke tunawa, muke tunatar da su mai girma Abubakar SA Soja da shi ɗan majalisar nan Usmaniya, da Allah su zo su dibi matsalar nan a zo a gyara mu wannan masallaci. Allah shi ba da ikon haka. Shi kuma Honorable Yakubu Rewaji, abin da ya yi mun wala mun gode, Allah saka mishi alkhairi, da dukkan sauran da suke zuwa suna taimakawa, musamman wajen hidiman mai ɗin nan wanda ake ta yi ga duk sati nan wurin, wanda duk juma'a nan yanzu in bacin wannan juma'a da juma'a ba za a yi janareta nan ba. To duk ranar juma'a Alhaji Mansur ya ɗauki nauyin sai masallacin nan mai an gane kuwa. Gashi na ana taimakawa matasan wanda ke Abuja da ne da duka kowa yana zuwa yana yi bakin yin shi masallacin nan. Ku diba ku gani matasan yanzu da suka zo aka group ɗin nan mana ake ba da kuɗaɗen nan ana sayan man nan. Ai kun ga ba ƙaramin abu gani ba. Man nan yanzu ka ba da ₦3,000, 5,000 ka ba da aka saya, gobe aka ce ana son man sai ka kamar cutar ka aka yi kuma ya ƙare. Yanzu ka diba ga nan yanzu an ka bayar Muhammadu ₦3,000, 4,000 so mai ya ƙare. Muhammadu ba ka ba ne ba, babu shi, kuma gobe ana so to babu shi, to ya zami? To baki ɗaya muna so hadda nareta ma a sai sabuwa aji saboda yau murar yau da gobe ba gyaran ci kaɗai ba, ga mononin ga menene duk ga matsaloli nan kwance. Allah shi ba da ikon gyarawa.
Matasa, Allah shi muku albarka. Ubangiji Allah shi kara mu lafiya, zaman lafiya. Dattawa mu Allah ka ashira su da imani. Allah ka ba mu abinci mai yawa mai albarka. Dukan aibi na damina Allah shi kare mu, Allah shi ida mana ita lafiya. Ya Allah, muna roƙonka da tsoron kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa. Allah ka ba mu shugabanninmu, Allah ka ba su ikon adalci. Allah ka albarkaci matasanmu, ka haɓaka su, ka azurta su, ka ba su abin yi. Masu karatu Allah ka taimaka musu da karatunsu, masu sana'o'i Allah ka taimaka musu, masu ta waje ke can da ke nan cikin gida da masu sana'a hannu duka kowa Allah buɗa mashi. Wanda ke son su yi aure Allah ka ba su abin aure, wanda ke son jalli Allah ka ba su, masu jalli Allah ka lullunka musu, har da masu sana'o'i shaguna da mata da ke cikin gida duka kowa Allah ka bashi. Ka buɗa mana, ka azurta mu wannan gari namu, ka raba mu da kunci da talauci da fatara da bashi. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. Marasa lafiya a gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Matan musulma masu juna biyu Allah ka sa su haihu lafiya, wa'anda suka haihu Allah ka ba su lafiya. Magidanta Allah shi ƙara buɗa mu hanyar za mu ciyar da zuri'ar mu da kuma tarbiyyantar da su. Wa'anda ke neman su yi aure jaurori kamar da aka ce ba musu addu'a na neman magana, mu ne musu addu'a Allah Ubangiji ya ba su mazaje na ƙwarai. Kuma mata Allah ka ku mazaje na ƙwarai, mata mazajen kuma Allah ba ku mataye na ƙwarai. Kowa Allah ka biya mishi buƙata, Allah ka ba mu aljanna firdaus. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallam. Ka gafarta zunubanmu da uwayenmu da uwayen uwayenmu baki ɗaya, ka tara mu aljanna firdaus. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu.